أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba, a ƙarshen kowane wata muka yi bayani a yadda wata yake kasancewa. Gobe a Alhamis, 10 ga watan 6, shekara ta 2021, lokacin ne za a samu haifuwan jinjiri wata na Zulqa'ada da ƙarfe 11 da minti 53 na safe agogon Najeriya. Wannan ke nuni kenan gobe 29 da ƙarfe 11 da minti 53 daidai watan Shawwal ke karewa, ake shiga watan wato Zulqa'ada. Ga waɗanda suka ce sun ga wata a ranar Talata suka yi sallah Laraba, su yau Laraba shine 29 ga wata a gare su. Saboda haka muna jiran sakamako a wurinsu. Kuma daga dukkan alamu yadda wata yake tafiya, ilimi da bayanai sun tabbatar a gobe Alhamis 10 ga wata za a samu kusufi na rana a wasu ɓangarori na duniya, wanda ke nuni gobe ne 29 ga watan Shawwal. Saboda kusufi na rana, kamar yadda malamai suka tabbatar, masana, baya faruwa sai ranar 29 ga wata, a lokacin da rana da wata da duniya suke zuwa a layi guda. Wannan zai faru gobe a wasu ɓangarori na duniya kamar yadda bincike ya tabbatar. A kamar yadda muka saba, mukan faɗi lokutan da rana za ta faɗi. Kamar in mutum yana Abuja, rana za ta faɗi a Abuja a gobe 10 ga watan 6, ƙarfe 6 da minti 49 a Abuja. Watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 daidai. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 11. A lokacin da rana za ta faɗi Abuja gobe, watan yana da awa 6 da minti 56. Idan a Kano mutum yake, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 50 daidai, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 1. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 11 daidai. A lokacin faɗuwar rana a Kano, wata yana da awa 6 da minti 57. Idan mutum yana Lagos, rana za ta faɗi a Lagos a gobe ƙarfe 7 da minti 1. Watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 11. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 11. Sa'an nan kuma watan zai yana da awa 7 da minti 9 a lokacin faɗuwar rana a Lagos. Idan mutum yana Maiduguri, rana za ta faɗi a Maiduguri ƙarfe 6 da minti 31. Watan kuma zai faɗi 6 da minti 42. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 11 a Maiduguri. Lokacin faɗuwar rana a Maiduguri, watan yana da awa 6 da minti 39. A Fatakol, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 43. Watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 54. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 10. Lokacin faɗuwar rana, watan yana da awa 6 da minti 51. A Sokoto, rana za ta faɗi ƙarfe 7 da minti 5. Watan kuma zai faɗi 7 da minti 17. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na awa 12 daidai. A lokacin faɗuwar rana a Sokoto a gobe, watan yana da awa 7 da minti 12. A ranar Juma'a 11 ga watan Jun, rana za ta faɗi Abuja daidai lokacin da ta faɗi a Alhamis kenan, kamar ƙarfe 6 da minti 49. Watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 51. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na awa 1 da minti 20. Lokacin faɗuwar rana, watan yana da awa 30 da minti 57 daidai. Kada a manta, wannan watan da za ta ƙare a gobe ƙarfe 11 da minti 53 na safe agogon Najeriya, ya samu kwana 29 da awa 12 da minti 52 da kuma sekon 47 daidai. A gobe watan zai fito ƙarfe 6 daidai agogon Najeriya, zai faɗi ƙarfe 7 da minti 2 a Kaduna a gobe kenan. Rana zai fito A Kaduna ƙarfe 6 da minti 8, watan kuma zai fito ƙarfe 6 daidai. Sa'an nan kuma watan zai faɗi ƙarfe 7 da minti 7 a gobe a Kaduna. Kamar yadda muka faɗa dai, a watanni 12 muna bibiyan su. Sa'an nan kuma yau shine 29, yau ta Laraba, ga waɗanda suka yi sallah a ranar Laraba suka ce sun ga wata. Saboda haka muna jiran sakamako daga wurinsu a yau, su fita su nemi wata. In ba su ga wata ba, gobe 30 ɗinsu su fita su nemi wata. In ba su ga wata ba, jibi shi ma su fita su nemi wata. Daga nan za a gane lissafin, tun da babu wata 31. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.